أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على محمد مبعوث رحمة للعالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. أنوا masoya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, barkamu da wannan lokaci da wannan rana mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala shi karɓi ibadunmu, shi karɓi ayyukanmu, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda na yi tatil na rubuta a sama cewa raddi zuwa ga rikitaccen tsoho. Babu shakka kuma wannan maganar haka take, wannan tsoho rikitacce ne. Sabila da wannan tsohon abubuwan da yake yi a addinin musulunci da ta'addancin da yake koya ma a ɗalibansa da maganganu da yake wato jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya cancanta a kira shi rikitaccen tsoho. Wato ƴan uwa, kun san ba ɗabi'a mu ba ne, ba halin mu ba ne wato cin mutuncin mutum. Amma babu shakka wannan wato abin da muka faɗa abin da ya fi dacewa da wannan mutumin kenan. Sabila da duk wanda ke da aƙidar iyayen manzan Allah sallallahu suna wuta, babu shakka rikitacce ne. Sannan duk wanda ya buɗe bakinsa ya ce duk wanda ya biya kuɗi ya je Madina domin kawai ya ziyarce Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi mubazzaranci, haka ya faɗa. Duk wanda ya faɗi wannan babu shakka ya cancanta a kira shi rikitaccen tsoho. Wannan ba kowa ba ne, shine Otulnin a nan Sokoto, masu cin doki, masu sallan juma'a ƙarfe 9. Mun ga saƙonsa tun shekaran jiya a wafatin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara musu yarda, wanda mu ba mu fiye wato wayoyowa a kansu ba, wanda ko wannan akwai saƙon da nake so na isar, dan shi nake so na dan shafa kan wannan maganganun nasa. In wa waɗannan mutanen, ko in ce wannan mutumin da ire-irensa, su ne fa suke da aƙidar iyayen shugaba sallama suna wuta, bayan bijire ma ayan Alƙur'ani mai girma, faɗin Allah wa ma kunna mu'azzibina hatta nabasa rasula, wanda duk duniya muna faɗa cewa babu wanda ya isa ya kawo muna ayan da tace iyayen manzan Allah suna wuta. Aya gata babu. Hadisin da suke itimadi a kansa, hadisin da suke riƙe da shi, hadisi Hammad ibn Salama wanda Muslim ya rawaito, da wani mutum yake tambayar manzan Allah salama wato daga makomar mahaifinsa. Bayan ya juya manzan salama da ya zo gurin manzan Allah ya ce ya Rasulullahi aina abi, annabi ya ce masa abuka finnari. Bayan ya juya manzan Allah ya kira sa ya ce inna abi abaka finnar. Wannan hadisin shine mutanen nan rikitattu suke kafa hujja da shi cewa iyayen manzan Allah na wuta, iyazan billahi. Wanda wannan babu shakka aqida ce batila, wanda mu muna yawan faɗa cewa Muslim in ya rawaito hadisin da nufin tawili, to lalle Allah ya saka masa da alkhairi. Amma har da shi Muslim din idan ya rawaito hadisin da nufin lalle iyayen manzan Allah suke wuta, to mun bar masa kayansa, mun bar mai hadisinsa, kuma ba zai samu zage shi ba. Muslim a nan yayi kuskure, amma Muslim shi da kanshi bai ruwaito hadisin da nufin iyayen manzan Allah suna wuta ba. Izala suke fasara hadisin, suke kin tawilinsa, wanda sun ƙi su yi tawilin hadisin. Hadisin da ya zo ya daidai da ra'ayinsu sai su yi tawilinsa. Hadisin da yake nuna wani abu janabin manzan Allah sallama sai su ce za su fassara shi a zahirinsa, ba za su yi tawili ba. Wanda kuma magabata malamai sun yi rubutu a kai. Sa'an nan balma a tahi akan hadisin. Hadisin in har ya inganta, bar ma a tafi akan zahirin hadisin, to sai mu ce hadisin wato ya saba ma'aya, saboda nassi ne Allah yake cewa Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba za mu wa kowa azaba ba sai mun aiko masa manzo. Iyayen manzo Allah mai suka yi? Wa aka aiko musu? Kaga ashe hadisin ya ci karo da ayan Qur'ani. Bayan hadisin malamai sun fassara shi cewa ba iyayen manzan Allah ba, ba iyayen manzan Allah ba sallama, wato ba shi ake, ba su ake nufi ba. Tunda kaka ana ce masa uba, kanan uba ana kiransa uba, ban uba ana kiransa uba. Amma saboda ƙiyayyar manzan Allah mutanen nan suke kai iyayen manzan Allah wuta. Wanda sun yarda da hadisin da manzan Allah sallama yake cewa duk yaron da ya haddace Alƙur'ani to zai cece iyayensa. To sai da cewa yaron da ya haddace Qur'ani zai cece iyayensa, amma wanda aka zo ma Qur'ani mai girma sai da Rasulullahi bai isa ko bai da alfarman da zai cece iyayensa. Shi na aqida ɗan izala, wanda malamai sun yi rubutun cewa sun tabbatar da cewa tarihi ya tabbatar da cewa iyayen manzo Allah suna cikin ahlul fatarati, waɗanda ba a aiko musu manzo ba. Amma in izalan nan makiya manzan Allah, su rikitaccen tsohon nan utullin mai cin dokin nan masu sallan juma'a ƙarfe 9 nan suke fassara hadisin cewa har yake kama sunan iyayen manzan Allah, wani dan wuta ne, wani dan wuta ne. Babu shakka duk wanda yake da wannan aqidar mummunan aqida to babu ya cancanta a kira shi da rikitacce. Bari in sanya muku bidiyon nashi da yake magana akai sai in shafa kansa insha
Kana Ahlus sunna kace Allah ya gafarta mishi, Allah ya gafarta ma wanda adda abin da ya alqur'ani. Kai wallahi ku ji tsoron Allah, ku daina siyasa, balalau ku daina siyasa.
Wato wannan maganar da yake yi yana raddi ne da majidaɗin uban daba da shugaban uban daba, uban daba makiyan manzan Allah, wanda suka ya samu suna da uban daba da majidaɗi, wanda kuma tabbas babu shakka wannan sunan inkiyan ya yi muwafaka da su, sunan ya dace da su. Sun fito sun yi ta'aziyya wa rasuwan Sheikh Tahir, Allah ya ƙara masa yarda. Ta'aziyyan da suka yi shine wannan utullin ɗin nan yake wato zagin su, yake musu raddin me yasa suka yi ta'aziyya, har yake kiran wanda yake da abin da yafi alqur'ani. Wato Maulana Sheikh Tahir shine yake faɗin cewa yana da abin da yafi alqur'ani. Bara ku ji, bara ku ji.
Kuma kana Ahlus sunna kace Allah ya gafarta mishi, Allah ya gafarta ma wanda adda abin da ya alqur'ani.
Wato kun ji rikitacce wannan tsoho, wallahi kwakwalwansa ta buga, ya rikice kwata-kwata, tsohon nan rikitacce ne. Yanzu in ba wanda ya rikice ba, ta ya zaka ce ma Sheikh Tahir yana da abin da ya fi alqur'ani mai girma? Dan Allah, dan Allah, ɗan uwa, a babi na adalci Sheikh Dahiru Usman Bauchi in ba rikitacce ba, wa zai tuhume sa cewa yana da abin da ya fi alqur'ani, wanda kwata-kwata rayuwansa ya karar da ta ne a cikin alqur'ani mai girma? Rayuwansa kwata-kwata ya karar da ita ne a gurin hidinta ma alqur'ani mai girma. Wannan tsohon rikitacce ne fa inuwa, kamar yadda na faɗa muku, wallahi rikitacce ne, ya buga ya yi SPA, rikitacce ne wallahi. Sheikh Dahiru Usman Bauchi zaka ce mana da abin da ya fi alqur'ani mai girma? In ba wanda ya rikice ba, wanda kwakwalwansa ta buga, mai Qur'anin zaka ce na da abin da ya fi Qur'ani, wanda har ya koma zuwa ga Allah Qur'ani ya hidimta ma, mahaddacin Qur'ani, mai tafsirin Alqur'ani kuma da Qur'anin, wanda ya haifi aya fiye da 70 da wani abu haddata Qur'ani. Yanzu kun taɓa gani wanda adda abin da ya fi Qur'ani ya haife yara 70 da wani abu mahaddata Alqur'ani mai girma? Kun taɓa gani in wa dan Allah? Dan Allah kun taɓa gani? Haka Fulukuwa ya ce yana da abin da ya fi Qur'ani, ya ce Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana da abin da ya fi Alqur'ani. Sannan gashi shi wanda ya tuhume sa da wannan mahaddaci Qur'ani ne, ya hidimta ma Qur'ani mai girma. Ɗaliban da yake da su mahaddata Qur'ani waɗanda ya haddata sun fi dubu, ba maganar dubu ba, dubbanni. ‘Ya'yansa na cikinsa da jikokinsa sun fi a ƙirga. Makarantun nansa ga baki ɗayansu ba a karatun da ake in ba Alƙur'ani ba. Sheikh Tahir yana da makarantun ne a faɗin Najeriya da ƙasan ma Najeriya, ƙasan waje, wato har fiye da makarantun ne 200. Yana da makarantun ne Niger, Benin, Kamaru, Chadi, yana da makarantun ne bayan na Najeriya. Kuma duk makarantun nan sa Mu'assasan, wato mu'assasat ɗinsa, karatun Qur'ani ake yi. Yara 'yan shekara 7, 'yan shekara 8, 10 yake haddace da Alƙur'ani. To amma kun ji wannan rikitaccen tsohon, wai yana tuhumar ta da cewa yana da abin da fi Qur'ani. Bara ku ji, bara ku ji.
Kuma kana Ahlus sunna kace Allah ya gafarta mishi, Allah ya gafarta ma wanda adda abin da ya alqur'ani.
Kun ji, kun ji otulle, otulle maki Allah, maki manzan Allah kenan. Eh, wannan shine otullin kenan. Idan kuna ji ana kiran otullin, to wannan shine otullin, maki Allah, maki manzan Allah. Ƙarya ƙiri-ƙiri, gashi da furfura yana ƙarya, yana lima ƙarya, maƙaryaci, ƙarya ƙiri-ƙiri. Wanda kai komai komai zamanka munafiki, komai ƙiyayyarka, in dai har za ka yi adalci, ka san Sheikh Dahiru Usman Bauchi wallahi ya fi ƙarfin a tuhume sa da cewa yana da abin da ya fi Qur'ani. Ya wuce wannan gurin. Wanda har yanzu masallatayensa, duk masallacin da yake intisabi zuwa ga Sheikh Tahir, wanda aka gina masallacin ta sanadiyarsa ko wanda ya gina, har yau kullum kullum sai an hizo biyu a masallacin, duk bayan sallar magriba ko sallar isha'i, bayan sallar magriba ko bayan sallar isha'i sai an hizo biyu kullum, har ya ƙara rayuwansa a cikin Qur'ani yake. Amma saboda lukuwa, kana maƙiyin Allah, baka tsoron Allah, ka tuhume ta da cewa yana da abin da ya fi Qur'ani, saboda baka tsoron Allah. Menene yake da shi abin da ya fi Qur'ani mai girma? Inda kowa ya san wannan Sheikh Tahir Qur'ani ne ya riƙa. Sheikh Tahir abin da ya samu sirrin Qur'ani ne, ya hidinta ma Alqur'ani, tafsiri yake da wanda duk Najeriya shine mutum na farko wanda ya fara tafsirin Qur'ani aka ba tare da dibin Qur'ani da littafi ba, aka yake tafsiri. Amma saboda kana la'ananne, baka tsoron Allah, ka zo kana kiran wai wanda yake da abin da fi Alqur'ani mai girma. So waɗannan mutanen wallahi manyan su da yaran su, idan ka ji mutum ya magana sai ka tabbatar da cewa hadisin da manzo Allah ya sifanta su da sufahul ahlami, waɗanda manzo Allah ya ce ya ati akhiru zaman, wato ƙarshen zamani waɗansu mutane za su zo hudasawul asnani sufahul ahlami, to hadisin ya tabbata gare da su, hadisin yayi muwafaqa da su sak. Hadisin idan ka karanta shi za ka ga su ne. Saboda mi manzo Allah ya sifanta su da sufahul ahlami, masu wawan tunani. Yanzu in ba mai wawan tunani ba, ta yaya zaka buɗe baki ka ce wai Sheikh Tahir yana da abin da yafi Qur'ani mai girma, bayan rayuwarsa gabaki ɗayansa ta ƙare ne a cikin Qur'ani? Wato don shi mutanen nan ba sa tsoron Allah, ba Allah a ransu. Don shi wasaran ko ba masu mu magana akan su, dole sai mun shafi kansu. Wallahi dole ne. Sheikh Tahir ne fa yake da gidaje fiye da a ƙirga a Bauchi, a wajen Bauchi, amma duk gidajensa mahaddata Qur'ani ne ke cikin gidajen, alarammomi ne, masu karatun Alƙur'ani ne dare da rana, ba haya. Duk gidajen nasa ya yi su waƙafi. Qur'ani ake karatu, ba a karatu duk ko littafi in ba Qur'ani ba. Qur'ani aka sa gaba, shi aka muhimmanta. Dan Allah idan yana da abin da yafi Qur'ani, wannan abin zai yi? Saboda haka mutanen nan ba sa tsoron Allah, manyan su da yaran su wala makareta ne. Yanzu kun ji dai shi wannan duniya ta kareta shi, shi wannan lukuwa, wato Allah ta'ala ya karyata shi, kunyata shi. Duk wanda ya saurari wannan bidiyon nasa zai karyata shi, ko da maƙiyi ne kuwa. Eh, wannan kenan. Saboda haka zan sanya bidiyon wanda yake da abin da yafi Qur'ani. Bara dai ku ji wanda yake da abin da yafi Qur'ani, ai sai kuwa bari in kunna muku bidiyon kakansu, kakansu wanda ya kawo izala a Najeriya, wanda ya kawo mana tsinanniya makiya manzan Allah, ƙungiyar da ke kafirta bayin Allah, shine wato Gumi. Bari in sa muku bidiyon Abubakar Gumi da yake kiran siyasa ta fi sallah, siyasa ta fi sallah, haka ya faɗa. Kaga wannan shine yake da abin da fi Qur'ani, saboda Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'ina. Wannan nassi ne. Allah ce ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Allah ce a tsaye da sallah, amma Gumi ya ce siyasa ta fi sallah. To kaga Gumi shine yake da abin da fi Qur'ani.
Gumi shine yake da abin da yake da yafi Alqur'ani. Saboda haka ya kai utullin, muna kiranka ka fito ka ƙaryata kanka, ka faɗi cewa Gumi shugaban kakan Izala, wanda yake shine uban Izalan ma baki ɗaya, ya faɗa da bakinsa cewa siyasa ta fi sallah. Haka ya faɗa, siyasa ta fi sallah, jefa ƙuri'a ya fi aikin haji. Bayan wannan nassi ne Alƙur'ani ya zo da shi ya kore, wa aqimus salata wa atuz zakata, haka Allah ya faɗa, ku tsayar da sallah ku ba da zakka. To Allah ce ku tsayar da sallah, Gumi shi kuma ya ce kar ayi sallah aje ayi siyasa, siyasa ta fi sallah. Ba wani tawili da zaka yi, kar ka duk wani tawili dan ubanka. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ba wani tawili da zaka yi, saboda abin da ya sa raina ɓaci a wannan gurin shine, idan har zaka yi tawilin wannan maganan Gumi, shine ba za ka iya tawilin hadisin inna abi abaka finnari ba. Shine ya ɓata mun rai kuka ji na furta wannan maganar. Wato wannan maganar ta Gumi za su iya tawilinta, su yi tawilinta zuwa ga wata ma'ana cewa a'a, ai ana nufin ku tsaya, ku tsayar da kanku domin ku samu natsuwa ku yi sallah kaza kaza, har su yi tawilin. Amma hadisin inna abi wa baka finnari shine ba za a yi tawili ba, maganar Gumi za a yi tawilinta saboda ƙiyayyen manzon Allah. Mutanen nan wallahi tsinannu ne, wallahi tsinannu ne mutanen nan, wallahi tsinannu ne mutanen nan. Saboda haka muna neman wannan maganar ta Gumi da ya faɗa cewa siyasa ta fi sallah, a zo a kawo muna aya da Alƙur'ani, aya da hadisi, a kawo aya da hadisi da Allah ya ce siyasa ta fi sallah. Eh, bara ku je, ba wani tawili da za ku yi magana, ba wani tawili da za ku yi mata, sai an batta haka.
Sallah muhimmanci. Yin abin nan na rajista don su yi abin don su yi amfani da ita ga ƙuri'a.
Bara ku ji.
Ni a hukuncin su. Da yawa kun ji ina cewa siyasa ta fi sallah muhimmanci.
Ji.
Har yanzu wannan magana tana nan.
Kun ji, wato kun ji ya ce da yawa yana cewa siyasa ta fi sallah muhimmanci, kuma ya ce har yanzu yana kan wannan magana. To wannan shine kakan Izala, shine uban Izalan ba, shine kakanta, shine ubanta, don shi ya kawo Izalan Najeriya. Duk wani ɗan Izala to jikan Gumi ne. To kaga ashe wannan Gumin da su ƴan Izala da ku utullin, ku ne kuke da abin da ya fi Alƙur'ani mai girma. Saboda haka muna tahaddin duk wani ɗan Izalan duniya ya zo ya kawo mana ayar da tace siyasa ta fi sallah ko hadisi. Saboda wannan maganar nasa ya ta ayar Alƙur'ani mai girma da Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakat. Allah ya ce ku tsayar da sallah. Umarnin Allah ne wannan, nassi ne qat'i ne, qat'ius subut, nassi ne wannan, ba maganar wani ba ne. To ga Qur'ani ya faɗa, shi kuma Gumi ya ce a'a, siyasa ta fi sallah. Kaga ashe lukuwa wannan maganar da zaka ɗauko ba wai ka je kana kiran ana wa wanda yake da aqidan, wanda yake da abin da yafi Qur'ani shine Sheikh Tahir, Allah ya kara masa yarda, saboda ƙiyayyar manzon Allah, saboda ƙin gaskiya, rashin tsoron Allah. A baya na faɗa cewa mun faɗa irin hidiman da Shehu yawa Alƙur'ani mai girma, kuma wannan wadihi ne, ya fi rana bayyana, kowa ya gani, kowa ya gani. Sannan nassin hadisin manzo Allah yake faɗa, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu wa 'allamahu, khairukum khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafifici daga cikin ku, mafificin ku shine wanda ya karanci Alqur'ani kuma ya koyar. Wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, khairun nasi man qala umruhu wa hasuna amaluhu. Duk wannan hadisan idan ka ɗauko su ka fassara su, ka ɗauko Sheikh Tahir a mizani, idan har kai ba maƙiyin Allah ba ne, idan har kai ba maƙaryaci ba ne, ba mai son zuciya ba ne, ka san cewa Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana da takassusat waɗanda yake wato sai can nadiri ba a rasa ba, waɗanda Allah yake ba wannan takassusat. Don ya samu tsawon rai shekara 102, wa hasuna amaluhu, ayyukansa dukkanin su kyawawa ne. Amma saboda kiyayya kun fito kuna zagin sa, kuna kiran yana da abin da fi Qur'ani mai girma, bayan ga bidiyon kakanku Gumi na kunna muku da yake cewa siyasa ta fi sallah muhimmanci, kuma wannan maganar nasa ƙara ta Qur'ani ne. Kaga kenan yana da abin da fi Alqur'ani mai girma, domin Allah ya faɗa a Suratul Baqara, ina yawan faɗa, wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in.
Allah ce ku tsaye da sallah, wato ku ba da zakka, sa'annan ku yi sallah tare da mahu sallah, warka umar raki'in. Amma Lukuwa ya zo yana zagin bawon Allah da ya yi wafati, bawon Allah da ya nashara abinda kaf danginsu ba wanda ya nashara shi, bawon Allah da yake da ababen da kaf danginsu, kaf zuri'ansu, daga farkonsu tun daga kakanninsa har zuwa jikokinsa ba za a samu irin Sheikh Dahiru ba, ba za a samu ba. Amma shi gashi yana zaginsa, gashi dattijo da shi, ga furfura, amma yana ƙarya, yana maƙaryaci, yana ƙarya, yana ƙage, ga furfura. Dan shi wani malami yake cewa wa kam lihiyatin talat ala dhaqni waqtasat wa ma tahtaha illa al-ghabawata wal jahl. Da yawa za ka ga mutum ya tara gemu ƙarƙashin haɓa, ba abun da ke ƙarƙashin gemu in ba jahilci ba. Zagin bayin Allah shine kawai. To wallahi dama an faɗa cewa luhumul ulama'i masmumatun. Wallahi wannan shine bayin Allah da yake zagi luk, wannan shine wato yake kama shi. Gashi an tsufa, babu albarka, babu albarka. Gidajen da ya karatu su yake zagi. So wannan kenan yan uwa. A baya idan ba ku manta ba, ba kalan cin mutunci da bai wa Dan Fodiyo ba. Sheikh Usman Dan Fodiyo ɗin nan ba kalan mutuncin da bai masa ba. Har yake cewa zai je ya roshe hubba da Sheikh Usman Dan Fodiyo. Shi da kansa yake cewa. Ba mu san har yanzu me yasa bai je ya roshe ba. Ba mu san me aka yi ba, ko an fasa roshe hubbarin ne. Nan Sakkwato ce wallahi. Hubbare za ka roshe? To ka je ka roshe gata, ka je mana ka san hubbare. Saboda haka wannan kenan yanuwa. Allah ya muna muwafaqa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka saba, za mu saka namban kira insha Allah ta'ala domin waɗanda za su kira mu yi musharaka da su, mu yi tawasul da su kai tsaye insha Allah ta'ala. Idan akwai kuma ɗan idalan da zai kira, to za mu saka lamban waya ya kira domin ya zo ya faɗa mana inda Allah ya ce siyasa ta fi sallah. To gashi ne kamar yadda ake ganin nambar 07047266710, za a iya kira kai tsaye direct ko a kira ta WhatsApp insha Allah ta'ala. Allah ya muna mafaka, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan inuwa wannan kenan kaɗan daga cikin aƙidunsu. Kun ji shi kakan nasu Gumi ya faɗa cewa siyasa ta fi sallah muhimmanci. Siyasa ta fi sallah muhimmanci. Saboda suna tsinannu za su iya tawili wannan maganar, a samu mata mahita, a samu mata madogara, amma hadisi inna abi baka fin nari shi ba za su yi tawilin sa ba. Ai sai sun jingina wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ƙazantar. Allah ya muna mafaka. Allah ya muna mafaka. Allah ya muna mafaka. Numa ina ga insha Allah ta'ala anan za mu kai ƙarshe wannan zaman namu da yake ba mu samu kira ba. Insha Allah ta'ala Za mu tsaya a nan, sai kuma raddi na gaba ko karatu na gaba bi iznillahi ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.